Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana musulmi, barkamu da saduwa a wannan lokaci. Jawabin da na yi game da abin da ya shafi istimna'i, shine wasa da al'aura. Kwanukan baya akwai wasu wanda suka yi wasu tambaya. Domin a farko na yi bayani game da yadda za a samu mafita a daina wannan abu. Na biyu kuma na zo na kawo jawabi game da illolin shi wannan istimna'i. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya tsare mu, ya tsare zuriyarmu. Wani ya yi tambaya, tambayar shi na farko da ya shi ne, ya za a yi, shin matsalolin da na ambato cewa mai yin shi zai riska, idan mutum ya daina yi zai iya warkewa daga wannan matsalar? Tun da mun ambaci matsaloli da yawa, daga ciki akwai saurin kawowa, mutum ba zai iya gamsar da matarsa ba a lokacin da yake saduwa da ita saboda sabawa da istimna'i, sabawa da yi da istimna'i, da matsaloli makamantan wannan na irin ciwon baya da sauransu, da kuma abin da ya shafi tsinkewar maniyyi, ta yadda maniyyi ma tsinke zai iya kawo matsala ta abin da ya shafi rashin haihuwa. To in mutum ya daina zai iya samun sauƙi ya warke. Wannan kuma za ka iya tambayar likitoci ne ko masu magani, tunda na ga suna siyar da magani. Ni bana harkan magani gaskiya. Sai dai abin da na sani na abin da ya shafi shari'a na musulunci da kuma abin da Allah ya bani ilimi a kai na fahimta. Amma dai abin da na fahimta, ana iya samun sauƙi tunda akwai magunguna da ake siyarwa, masu siyarwa suna siyarwa. Wanda ya samu kansa a wannan yanayi zai iya warkewa ko shakka babu. In dai abin bai affecting nashi sosai ba, zai iya warkewa. Wannan kenan. Sannan na biyu, wanda yake jawabi kan cewa hakan ya sabbaba mashi yana saurin kawowa, ko kuma wani akwai wanda na ga ya tambaya cewa yana samun matsala in yana saduwa da matansa yana yawan saurin kawowa. Wannan matsaloli ne wanda masu magani da dama suke maganganu a kai, wanda ni ba harkata ba ce. Amma abin da na sani a personal rayuwa, musamman ni rayuwar tawa, galibi magungunan da kuke zuwa kuna siya a Islamic chemist da zuwa menene ake cewa, chemist ne, normal chemist kenan, da kuma Islamic chemist, ordinary chemist da kuma Islamic chemist. Wajen karɓan magungunan da za su sa ku ku daɗe wajen amfani da mata ko kuma ku daɗe wajen saduwa da mace. Duk wa'innan magungunan duka suna da side effect, maganar gaskiya kenan. Saboda galibi magungunan da ake baka san da me ake, wani ma maganin ƙwaya ake sawa. Ka ji mutum ko ya dawo kamar doki for just that time. Kuma dole ne kuma duk lokacin da ka saba da shi matsalarsa, to ba za ka taɓa iya amfani da mace a daidai wannan lokaci ba sai ka sha wannan maganin. To illan daga cikin magungunan da ake yawan sha kenan. Shi kuma dama magungunan aikin shi na lokaci guda ne, ba aiki ne wai don ka warke dindindin ba daga wannan matsala ta saurin kawowa. To amma babu wata cuta da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da ita face ya saukar da maganinta. Abin da ya kamata mutane su lizimta, kun ga abubuwa na fruit fruit ɗin nan, irin su ayaba, kankana, abarba, apple da sauransu, duka sirrin samun lafiyar ɗa namiji wajen saduwa yana wajen ne. Wanda samun lafiya ce ta dindindin ba na wucin gadi ba. Mutum ya dinga yawan cin abarba, aƙalla ka ci kullum, za ka warke daga dukkan matsala ta abin da ya shafi saurin kawowa. Wannan na gaya muku ne saboda abin da na sani ne, ba kuma ina maganan cewa wai ina da maga, a'a. Normally rayuwa dama hakan kana amfani da kayan fruit, saboda abubuwan da ake ci yana zuwa ya cuce ciki. Irin maiƙo da muke ci zai je duk ya je maka ya cuccushe ma gurare. Da irin kayan zaƙi da ake sha duka suke kashe gaban namiji. Ya zama da baya performing da kyau. Amma mutumin da zai ci maiƙo ya zama da kuma baya abin da zai flushing, akwai matsala. Sai dai ka je ka ta shan magani kana ƙara, lokacin da maganin zai fara maka affecting naka za ka gane baka da wani. Akwai maganin da ma in ka sha shi ciwon kai zai saka. Duka wannan ba mafita ba ne ga duk mutanenmu da da ga sunan wanda suke harka, sun yi aure sun kuma yi rayuwa, Da matansu, amma duk wa'innan abubuwan da sha ba su wai a je a ce an samu maganin ƙarfin maza, ba su amfani da shi. Me yasa suke da lafiya? Kuma matansu a lokacin ba sa complain cewa ba sa gamsar da su. Ina gaya muku wannan matsalar daga ɓangaren maza kenan, ta samun matsala ta fuskan gamsuwa wajen gamsar da mace. Wani ma za ga bai ma iya minti 5 ko zuwa 3. Bai iya minti 5, wani ƙarƙansa minti 3 ya kawo ko kuma ya yi releasing. Duka wannan ka san alama ta rashin lafiya ya riga ya gama bayyana. Wanda aksari mata sun fi so, kamar yadda masana suke cewa, suna son minti 15, 20. To wani namijin bai iya kaiwa wannan. Aksari kuma wasu matan suna son bayan saduwa ta farko a sake ƙara musu wani. Wani bai iya wa, ya riga ya gama. To ya za ka samu lafiya? Wayannan ne in ka lizabta za ka samu lafiya. Kankana, yawancin kankana, abarba, uwa uba abarba da ayaba. Wannan za su dawo maka da lafiyanka na dindindin ne. Wannan matsalar za ka rabu da ita kuma ka lizimci cin su sosai. Suna gyara jiki, suna flushing ɗin wasu abubuwa. Amma dan an rabu da wannan an je an kama zaƙi da maiƙo, ya za ba za ka samu matsala ba? Ba su ya gama da kai. Ya za a ce ba za ka samu matsala ba? Sannan matsalan kuma ta ɓangaren mata, akwai matan da su kuma duk yadda ka kai ga ƙoƙari, su kuma akwai magungunan da suka je suka sha sai sun ƙure ka. Wannan ma yana daga cikin illa da yake faruwa a zaman aure. Wannan sai ga mace ta je tana, saboda wasu magunguna da ake siyarwa ana siyar da shi ne ga mata wanda ba su da ni'ima. Ana siyar da shi ne ga wa? Ga mata wanda ba su da ni'ima. To amma sai ka ga mace da ni'imarta da komai ba ta buƙatar magani, amma sai ka ji an ce ki siya wannan ki sha, mijinki zai ji kamar zai haukace da ni'imanta, amma ta ƙara wani. Me zai biyo baya? Abin da zai biyo baya shine yanzu ƙoƙarin da mijinta yake wajen gamsar da ita yanzu ta fi ƙarfinsa, saboda hawan ƙarin maganin da ta sha yanzu, kamar yadda namijin shi ma zai iya zuwa ya sha maganin ya zo ya fi ƙarfin mata. Saboda maganin da ya sha is over, ya wuce tunanin namiji. Kuma yana ma kisa aka ce, bayan cutar da lafiya yana iya kashe mutum wannan magungunan da maza ke sha. To kuma mata, mace ta yi ta sha tana da ni'ima, ana magana ana siyar ma macen da bata da ni'ima. Ke kina da ni'ima kin ƙara. Kin zo kin haukace ma mijinki. Me zai biyo baya? Abin da zai biyo baya shine matsala za a samu ta fuskan yanzu mijinki in yana iya minti 10 wajen gamsar da ki. To yanzu kuma kina buƙatar minti 20, shi kuma iya abin da zai iya minti 10 ne. Ya ba za a samu matsala ba? Duk wayannan kayan magungunan da mata ke sha yana daga cikin matsalolin da yake haifuwa wajen a riƙa samun matsaloli masu yawa. To haka nan masu maza su ma masu irin wannan abubuwan. To saboda haka wannan shine jawabin da zan iya ƙarawa a kai, kuma kowa ya sani. Kuma a babban matsalar da ake samuwa shine wai dan burgewa. Kuma ana abin nan dan ibada ne. Wani yana ta ƙoƙari wai shi sai ya ga abin ma kusan kamar mugunta mugunta ne. Shine namiji zai je nemo magani ya sha dan ya ga wai ya ƙura matarsa. Ƙurewa ma ba ma magana da ya gamsar da ita ba a samu satisfaction. A'a, ƙurewa ne. A ce ai ya fi ƙarfinta, ai kaza kaza. Wannan duk ba addini ba ne kuma ba burgewa ba ne. Amma mace a kai matakin da za a ce ita kuma sai ga ta sha magungunan da mijin zai kasa gamsar da ita. Kun ga abin ya zama kamar mugunta kenan. Kaji mutum ya ce wai sai da ta gudu ko sai da ta yi kaza. Duk wannan ba haka addini ya tsara mana ba. Duk yanzu ya zama abin ya zama kenan kamar rayuwar dabbobi ne. Ba magana ne ake ta a gamsar da juna a ibada ba. A'a, ana magana ne ta yanzu ya za a ƙure juna, a wahalar da juna. Kaji ana cewa wai ga maganin da zaka sha kai awa ɗaya. Awa ɗaya ka ce wanki, wanki, wanki zaka ko awa ɗaya ka bar kana wanki. Allah, ai ka sha wuya. Awa ɗaya kana abu ɗaya, wannan duk baya cikin tsari. Asali ma masu magana na cewa, masu kiwon lafiya na cewa duk saduwar da ta kai ta wuce minti 10 ko 5 ne ake cewa, na manta. To gaskiya is out of, yana out of sense. Ya fita daga shashin hankali, yanzu ya koma hauka. Saboda asali saduwa na ɗan adam baya wuce minti 5 zuwa 10. Amma sauran an shiga matsala. Kamar yadda wasu masu kiwon lafiya suka faɗa kenan fa. Ni ba ni na faɗa ba, haka su suka faɗa. To amma dai a taƙaice dai mutum ya riƙa da hankali. Duk wancan masu cewa awa 2, awa 3, awa 4, wanki ma wannan kawai an barka kawai. Bari a ce abu ɗaya da za ka riƙa yi wai saduwa ne za ka riƙa yi.
Awa 1. Wannan ya wuce hankali, babu tunani a cikinsa. Allah Ta'ala ya kiyaye, ya tsare mu, ya tsare imanin mu. Wannan shine amsan tambayan waɗanda suka yi tambaya ƙarƙashin wancan bidiyo insha Allah. Assalamu alaikum.